Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Duk mutumin da ya zo bai taimaki al'umma ba, ko da jam'iyyar mu ɗaya da shi, mu ba za mu fito mu harkar rashin gaskiya ba, za mu fito mu gaya masa ya taimaki al'umma.
Su suna munna sun haifi kujera lamba 2, amma kuma gashi yanzu a halin da suke a ciki.
Wai Gawuna is coming, Gawuna zai zo zai kafe a nan gurin kuma zai bayani.
Kowa ya sani a jihar Kano 'yan Kwankwasiya sun yi laushi, amma saboda ƙin gaskiya suka ɓoye wannan.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala, shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Ga dukkanin wanda ya kwana ya hantse a Najeriya dai na sanada yadda ake ci gaba da zargin cin hanci da rashawa a matsayin kanwa uwar gamin daƙile dukkanin wani ci gaban ƙasar. Batu na baya-bayan nan dai shine yadda tsohuwar gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta bullo da wani tsari da ta ce za ta yi tawassali da shi wajen fatattakar rashawa ko ta halin kaka, amma har gwamnatin ta kammala cin Talata da Laraba babu wani kwakwaran ci gaba da aka samu illa dai zargin handame wasu makudan kuɗaɗen Najeriya. Babban misali dai a koda yaushe da ake buga shi shine tsarin asusun bai ɗaya ƙarƙashin dakataccen babban akanta na ƙasa Ahmad Idris da gwamnatin tarayyar ta bullo da shi, wanda wasu masana ke cewa ya zama wajibi a kwance rigiza a sake shirin tabbatar da ba a sake kwatawa ba. Baya ga zarge-zarge da aka rinka samu tsakanin tsohon shugaban hukumar ta EFCC Abdulrashid Bawa da wasu daga cikin gwamnonin wancan lokaci kan zargin bayar da na gora ga wannan hukuma. Ga misali dai dambarwar da ta rinka faruwa tsakanin tsohon gwamnan jihar Zamfara Muhammad Bello Matawalle da shi kansa Abdulrashid Bawa, wanda har sai da ta kai suna jefan juna da zargin cin hanci da rashawa. Irin waɗannan batutuwa dai wala Allah na daga cikin abubuwan da wannan gwamnati ta Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ta kalla tare da yin wukar ƙugu da su wajen alkawarta wa 'yan Najeriya cewa za ta yi yaƙi da cin hanci da rashawa ta kowace fuska. Domin kuwa tun a lokacin da jagoran gwamnatin ke yaƙin neman zaɓe, an jiyo shi na maimaita kalmar tsohon shugaban ƙasa na cewa idan fa ba mu kashe rashawa ba, la shakka rashawa ka iya hallaka Najeriya. Wani ƙarin misali dai shine yadda gwamnatin tarayyar ta rinka bayyana cewa hatta tallafin man fetur na zirarewa ne ta hannun wasu 'yan tsirarin mutane, wanda ala tilas hakan ta sanya gwamnatin cire tallafin domin dai dawo da waɗancan kuɗaɗe. Cire tallafin da ake kallon shine ummul abai sun kawo tsadar rayuwar kayan masarufi da yanzu haka Najeriya ke ci gaba da fama da shi. Sai dai kuma cikin wani salo mai kama da ci gaba da yakar cin hanci da rashawar, a wannan Alhamis shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya amince da naɗin Ola Olukoyede a matsayin sabon shugaban hukumar ta EFCC. Cikin sanarwar da mai magana da yawun shugaban ƙasar Ajuri Ngelale ya fitar, ta bayyana cewa shugaban ya amince da Ola da ya yi shekaru 4 a zangon farko tun gabanin tantancewar majalisa. Ngelale ya kuma ce naɗin Olukoyede na zuwa ne bayan da dakataccen shugaban hukumar Abdulrashid Bawa ya yi murabus daga mukaminsa. Sai dai kuma cikin wani salo mai kama da gani ga wani, masana na tsokaci game da wancan naɗi tare da faɗin akwai wasu tarin ƙalubale wanda ya zama wajibi sabon shugaban hukumar ta EFCC sai ya yi takatsantsan. Farfesa Kabiru Isa ɗan da gona daga cikin masana harkokin tattalin arziki a Najeriya ya ce yana da tsinkaye game da wancan naɗi.
Shi wannan Olukoyede bai cika dukkan sharuɗan da ake so a cika ba domin a zama shugaban EFCC. In ka duba dokan EFCC ta nuna idan za a naɗa mutum dole ya kasance yana da gogewa akan harkar tsaro na ƙasa, ko dai a ce tsohon soja ne ko tsohon ɗan sanda ne ko tsohon ɗan DSS ne. To shi wannan lawaya ne, bai yi aiki da wata hukuma ta tsaro ba ta ƙasa. A EFCC ya yi duk gogewansa wajen shekararsa 22 na aiki a wannan waje. To ba mu san da yadda za su kaya ba da ita majalisar da ce ta ƙasa idan suka zo tantance shi. Za su ajiye wancan sharaɗi na doka da yana cewa Sai lalle wanda yake da gogayya akan harkar tsaro, ko kuma za a ba da wani fassara ne akan abin domin a wuce wajen. To idan ya samu ya tsallake, ya kamata ya san cewa ba ƙaramin ƙalubale ba ne akan shi ya fita daban akan shugabanni da aka yi na EFCC. Kamar yadda ka faɗa, dukkanin shugabannin duk da rigima suke karewa. Za ka ga tun daga kan Nuhu Ribadu, wanda bayan Obasanjo ya gama mulkinsa lokacin Aduwa suka shiga takun saga har ma guduwa iya bar ƙasan. Haka su Farida Waziri da shauransu har dai zuwa kan shi wannan Bawa. To shi ya kamata ya san cewa dai wannan aiki da ya yadda shi shugaban ƙasa ya ba da sunan shi a matsayin zama shi ne shugaban yin aikin, ba ƙaramin aiki ba ne. Shi ne wato aiki da zai magance matsala mafi girma da ƙasar nan take fuskanta, wato matsalar rashawa da cin hanci. Idan za mu iya warware wannan matsalan, to ina tabbatar ma cewa ci gaba da Najeriya da ta samu mai ɗorewa ba zai ɗau dogon lokaci ba, domin Allah ya horewa ƙasar nan tarin arziki mai yawa na ma'adinai ne, na amfanin noma ne, na kuma wato ƙwararrun mutane 'yan ƙasa masu jajirtattu ƙwararru waɗanda in suna da shugabanci na gari za su iya kawo ci gaba mai ɗorewa a ƙasarsu. To ya kamata ya san cewa wannan ƙalubale ne sosai a gare shi, ya fita daban tsakaninsu da ragowar shugabannin da aka yi a baya, ya tabbatar cewa ya tsaya akan gaskiya da amana wajen aikinsa, kuma duk wanda yake mai laifi ne a gabatar da shi a gaban shari'a domin a yanke hukuncin da ya dace da shi, ba tare da nuna wani son kai na bambanci na kabila ko na addini ko na nahiyanci ko na abu ba. Ya riƙe a zuciyarsa cewa shi ya zo ne ya yi yaƙi domin farfaɗo da tattalin arzikin ƙasa, domin idan aka magance wannan matsala ta rashawa da cin hanci, to za ka ga tattalin arzikin Najeriya ba zai ɗau lokaci mai tsawo ba zai zama na an iya farfaɗo da shi.
Farfesa Kabiru Isa Ɗandago kenan, masani a fannin tattalin arziki na Jami'ar Bayero da kenan Kano. Wannan da yana zuwa ne gabar da a yanzu haka kallo ke shirin komawa sama, bayan da wasu rahotannin ƙwararrun 'yan jaridar BBC suka bayyana cewa sun yi dogon nazari game da takardun Asiwaju Bola Ahmad Tinubu na kammala Jami'ar Chicago, wanda rahoton ya ce waɗancan takardu ingantattu ne. Wato dai babu wata hujja da za a iya kama Tinubun a batun takarda. Sai dai kuma za a iya cewa wannan rahoto ya ci karo da fahimtar lauyoyin ɗan takarar jam'iyyar PDP Atiku Abubakar, waɗanda suka ce akwai lama a cikin fitar da shi. A cewar su, bayan karɓar waɗancan takardu sun gano wasu kurakurai wanda za su gabatar da su a gaban kotun koli. Irin wannan dai ta sanya wasu 'yan siyasa da ke koke da muryar talaka irin su Injiniya Husaini Aliyu Kofar Kabuga na ƙara faɗin ya zama wajibi su yi fatan nasara ga Alhaji Atiku Abubakar.
Har yanzu dai muna nan muna ƙara yi wa mai girma Turakin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar addu'a, ka ci gaba da takura mutanen nan, lallai ilalla ka tabbatar da cewar ka kwato wa talakan Najeriya haƙƙinsa. Alhaji, wallahi na rantse maka da Allah, kwata-kwata jam'iyyar APC ba ta da amfani a gurin talakan Najeriya. Jam'iyyar APC ba za ta taɓa iya kawo ƙarshen matsalar da Najeriya take ciki ba. Alhaji, mutanen nan fa ina gaya maka a farashi mai sauƙi suka zo suka gaji talaka yana rayuwarsa cikin kwanciyar hankali. Aka zo aka ce wa talaka zaluntarsa ake, idan talaka ya sai man fetur a ₦50 a kan lita ɗaya an zalunce shi. Amma yau jam'iyyar APC, saboda ba gyaran Najeriya ta zo ba, Alhaji ka duba yau ₦600 da wani abu talakan Najeriya yake siyan man fetur. Yau a Najeriya talakan Najeriya ₦50,000 yake siyan buhun shinkafa. Yau talaka a Najeriya, Alhaji, a nawa yake iya yin rayuwa? Duk abin da ka sani an zo an kakaba wa talaka wahala. Alhaji, ina mai ƙara tabbatar maka da cewar na rantse maka da Allah talakan Najeriya ya fito ya mai girma Atiku addu'a. Duk da cewar ni ba dan jam'iyyar PDP bane, amma abin da yake min daɗi a rayuwata idan na ga mai girma Atiku Abubakar ya hana mutanen nan sakewa. Na rantse maka da girman Allah, matuƙar za mu zo kan danja mu ga ƙananan yara suna bara, wallahi ba za mu ɗaga jam'iyyar APC kafa ba.
Ai mutanen Najeriya ne suka lura da cewar PDP ta sa su cikin wahala, shi yasa suka kawo canji.
Alhaji, ga zahiri ina wahala? Naira nawa ake sayan man fetur a zamanin mulkin jam'iyyar PDP? Alhaji, kawai an zo an zuga talaka ne, an zo an masa yar birin birin, ya je ya ɗebo ruwan dafa kansa. In Allah ya yarda, da ƙarfin ikon Allah, jam'iyyar APC kin gama tasiri a Najeriya. Abin da yasa nake yaba wa Atiku, Atiku ya fito yana namijin ƙoƙari akan a kawo talaka mafita. Alhaji, yanzu idan ka ɗauko mai girma gwamnan jihar Katsina Alhaji Dikko Raɗa, ka duba yadda ya tashi tsaye akan a zo a kawo harkar tsaron nan. Shi ma muna yaba masa, kaga ba dan jam'iyyar mu bane ba. Haka zalika ina so na ga mai girma Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila, a fito a gaya wa mai girma Hanga ya fito.
Ya taimaki al'umma. Kano ta tsakiya fa muna da matan su ma da suke buƙata ya ba su keken ɗinki, muna da dattijai manoma da suke buƙata su ma ya ba su injin ban ruwa, muna da matasa su ma da zai zo ya taimaka musu da harkar baburan nan. Amma fa wallahi ba zai yiwu a zuba ido 'yan Kano ta Kudu suna shan roman dimokuraɗiyya, amma mu 'yan Kano ta tsakiya duk ran da aka tashi wani informa muna zama marayu ba.
Ya kuma kake sukan naku na Kwankwasiya?
Ina gaya maka Alhaji, duk mutumin da ya fito ya taimaki al'umma za mu yaba masa, amma duk mutumin da ya zo bai taimaki al'umma ba, ko da jam'iyyar mu ɗaya da shi, mu ba za mu fito mu harkar rashin gaskiya ba, za mu fito mu gaya masa ya taimaki al'umma, domin wannan dalilin shi yasa al'umma suka ɗau ƙuri'a suka.
Injiniya Hussaini Aliyu Kofar Kabuga kenan, guda cikin matasa masu ƙoƙarin kawo sauyi a Najeriya. Kuma da yake cikin kalaman nasa ya dawo da mu tsakar gidan siyasar Kano, ya sanya za mu ɗauke kalaman SSA Hajiya Kyautar Rodi ɗan Agundi, wadda ke yaba wa gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Ina yi wa gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf fatan alkhairi da kuma al'ummar jihar Kano da suka aiko ni suka ce in maka godiya, musamman wata mai daraja, wannan wata da muke ciki mai alfarma mai daraja, watan haihuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da ka ba da hutun maulidi, sun ce suna nan su ne maka addu'o'i. In Allah ya yarda ka zama, sun ce a gurin su sayyadin gwamna, ga ka Ramadanan gwamna, ga ka Balaraban gwamna. Sun ce insha Allahu a gaya maka su ne maka godiya akan wannan hutun maulidi da ka ba su. Ba a taɓa gwamnan da ya wannan ta goma shi ya nuna farin cikin sa ga haihuwar shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba sai kai Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf. Sun ce da yadda Allah yanda ka faranta musu, suka walwala, suka yi murna, suka fito yawon takuta mazan su da matan, sun ce da yadda Allah har ka Allah zai faranta maka duk inda aka je, kai ne zababben gwamnan jihar Kano wanda Allah ya zaba.
Baya ga nan, ina ɓangaren kyautatawa al'umma da aka alƙawari lokacin yaƙin neman zaɓe, wala Allah wajen hidimta al'umma, ina aka kwana?
Muna tawassuli da aikin da Abba ya gyaran Hasiya Bayero da ya gyara ta, ake ba da magani 24 hours, in ka je zaka gani. Sannan asibiti na Murtala ya gyara shi ya dodar a jihar Kano. Yanzu maimakon in ka shiga emergency ka ji wari, sai dai ka ji kanshin turare yana tashi ta ko ina, marasa lafiya ana duba su 24 hours. Sannan ya je asibitin Sasunusi, ya je ya ce shi ma a gyara shi da gaggawa. Sannan ya gyara harkar ilimi. Sannan duk alkawarurrukan da yawa al'ummar jihar Kano, yanzu ma in gaya maka yana nan 44 local government ana raba kayan abinci, kowace mazaɓa an ba ta buhu 800 ta raba.
Abin da ake zargin cewar kamar wai 'yan siyasa aka rarraba.
Wani 'yan siyasa? Shi isa nake kiran da shugabanni na local government da na mazaɓu, wallahi tallahi duk wanda ya mana haram fa akan wannan rabon abinci da Injiniya Abba Kabir Yusuf Ramadanan gwamna ya ci a raba, wallahi duk shugaban da ya ci kayan mutane ya harambe, saboda mu gwamnatin mu ba gwamnatin haram bace ba, musamman mata da suka fito suka kare mana haƙƙin zaɓen mu.
Zaben da aka ce kun yi aron gizo na ƙuri'u ga misali ta kai ku ga zuwa kotu.
Ai wanda ya ce mun yi arin gido a wannan zaɓe da muka yi, to daman bai yarda da Allah ba. Abba ba shi da sama ba shi da ƙasa, amma yana da Allah da manzansa. Daga ƙarshe ina yaba wa zakanyan Kwankwasiya, garkuwar Abba, kin yi fice a wannan tsarin, ki ci gaba da haƙuri, Abba baya barin masoyi, ke ma kina nan da yadda Allah naki rabon zai fito. Kuma Musa Ilyasu, duk da kake wannan propaganda media da kake cewa kai ne kakan kowa a siyasa, kai ne uban kowa a siyasa, to mu ka sani idan A'in Jafar ta ce maka je ka gani siyasa irin su Kyautar Rodi za ka zo ka tarar.
Sai dai kuma a yayin da Hajiya Kyautar Rodi ɗan Agundi ke waɗannan kalamai, akwai matashi Hallar Man Sharaɗa wanda ke kira ga gwamnan Kano wajen kaiwa wasu daga cikin asibitocin karkara ɗauki.
Saboda yanayin halin da asibitin Gwarzo da Kabo ya tsinci kansa a ciki, wanda a yanzu a haka idan ka je asibitin nan babu maganan maintenance, katifu ma ga su nan zubar da su ake, an yayya ga wasu saboda babu gadaje, gaba ɗaya sun karye. Wallahi idan ka je wannan asibitin, a inda dai na san Abba Kabiru Yusuf mutum mai tausayi wanda yake zuwa asibiti yana jin ciwon sa kamar ciwon sa ne, wallahi idan Abba Kabiru Yusuf ya je asibitin Kabo da Gwarzo, wallahi ya zubar da hawaye saboda baƙin cikin tashin hankali da mutanen wannan yankin suke a ciki.
Wai yaushe Haluru Man ya je har Gwarzo da Kabo ya je gano idan sa wannan abu da ya zo yana faɗa?
To a yau ɗin nan ma na je wannan asibitin domin na tabbatar da abu, saboda mu duk abin da za mu faɗa wa gwamnati muna gaya mata abubuwa ne na gaskiya, saboda makiya ba dan komai ba, saboda muke a gyara. Abba Kabiru Yusuf yana ƙoƙari. Yanzu in ka ɗauko harkar lafiya a cikin ƙwaryar birni, jibi irin abubuwan da yake yi a asibitoci. Wallahi yanzu idan ka kalli asibitin Hasiya Bayero ka kamanta shi da asibitin Kabo da Gwarzo, wallahi cewa za ka yi wani yanki ne daga cikin yankin Sambisa wancan asibitin.
Wai Haluru, ka ajiye shahadar jam'iyyar ka ce ka kuma jam'iyyar NPP?
Alhaji, magana fa muke maka ta wannan gwamnatin fa, in fa ana kawowa fa mu muka kawo wannan gwamnatin, domin mu ne muka jijjige waɗannan mutanen muka kifar da su. Abin da nake so in gaya maka shine wannan asibitin na Kabo da Gwarzo, Abba Kabiru Yusuf, ka taka da kanka ka je ka ga halin da wannan asibitin yake a ciki. Kaga asibitin Kwankwaso yana ƙarƙashin Gwarzo da na Kabo duk suna ciki. To shi kansa asibitin Kwankwaso wallahi yanzu idan ka je suna cikin halin tashin hankali, babu magani gaba ɗaya ma malaman asibitin sai dai yan cu. Kuma yanzu zaunar darakta fa na gaba da Gwarzo na asibitin nan wallahi ba ma ya zama a wannan asibitin. Asibitin nan gaba ɗaya a mace yake
muris. Ka haɗa rikici Halliru Man, ka ce baya zama shi da wajen aikinsa.
To in yana zama yana ina? Wallahi wannan asibitin a yanzu dai mutane halin da ake ciki, wallahi idan Abba ya je, wallahi al'azimu ina tabbatar maka ya saka kuka saboda tashin hankalin da mutanen nan suke a ciki. Abba Kabiru Yusuf, ka dubi Allah, ka je asibitin Kabo da Gwarzo, ka je ka ga irin halin da suke ciki. Su suna munna sun haifi kujera lamba 2, amma kuma gashi yanzu a halin da suke a ciki wallahi sai ka rantse cewa ba a jihar Kano suke.
Tunda abin yi ake yi, su ma wataƙila zai zo kansu.
Abin da muke so a gane, gwamnati tana da hannaye da yawa, kuma Abba Kabiru Yusuf ya zo da zil ne yadda zai taimaki al'umma, musamman wannan alherin da yake shine mutane suke masa fatan alheri akan nasararsa a kotu.
Halliru Man Sharaɗa kenan, wanda fitarsa ke da wuya sai ga Musa Zankan Zaitawa na wani martani ga ahalin jam'iyyar APC.
Sala kala kawo ni ka bani mamaki da irin kalaman da kake zuwa kana faɗa, kalamai ne wanda mutane suna jin sa sun san trash ne wannan. An taɓa gwamnati ma mai yankakken baya ma irin gwamnatin Ganduje, gwamnatin da ta zo ta lalata dukiyar al'umma. Babu abin da zaka zo ka gaya mana. Wannan gwamnati ta ku ita ce gwamnati mai yankakken baya, kuma gwamnati da kake cewa wai an ɗauko ɗan Abba ko an ɗauko ɗan Kwankwaso an bashi mukami ko an yi meye kaza yi wannan. Ai cancanta aka yi, gwamnati kenan mai tsawon baya. Ka duba baba, saboda tsawon bayan ta ita ce fa ta haifar da karota, ta haifar da zakirai, ta haifar da abubuwa ga sanan daban-daban wanda suke existing yanzu. Kwankwasa fa kenan. Amma ka zo kana wa'ansu maganganu, kana wa'ansu hikimomi wanda zaka kare Ganduje. Ganduje fa ba zai taɓa karuwa ba, abin da nake so in gaya maka.
Amma wai Musa Zankan, har aka ci Talata da Larabar gwamnatin tsawon shekaru 8 kana jam'iyyar APC.
Jam'iyyar APC hatsin bara nake, ka rufa mun asiri, abin da nake so.
A lokacin anya ba fa aji Musa Zankan a wani tsari ba sai APC.
Labarin gaya maka abin da nake so in gaya maka. Yanzu ɗauko yanzu wannan Isa Direba. Yanzu Isa Direba yanzu duk abubuwan da yazo yana faɗa yana cewa wai ana iban mutane, ana ɗaukar su ana kai su waje, ba ma a iban yan digiri. To ai ba yan digiri ake iba ba, naku na yan kwana-kwanan nan. Yan digiri ɗin da wani ma bai ma fahimci wata lecture ba. Ya za a yi a zo a ɗauke ka aje a ebi kuɗaɗen al'umma aje a kashe a wasting, ba a zo ma kan wannan batch ɗin ba. Kuma magana da kake yi kana maganar wai cewa wai an yi abubuwa ne ana zuwa ana hababba haƙarami, to ka sani fa babu gwamnatin da ta yi hababba haƙarami irin gwamnatin Ganduje, gwamnatin da yanzu ma Hujjoji ga sanan daban barkatai, duk mutanen jihar Kano sun manta.
Ina hujja?
Yanzu shine kun ji an kunso wannan wai Gawuna is coming. Gawuna zai zo zai kafe a nan gurin kuma zai bayani akan Da Allah maganar kuɗin an kobaro wasu nake, kana magana wani zai dawo.
Kun yadda zai zo. Ai cewa kai zai zo.
Zai zo zai bayani akan kuɗin Anko Borrowers ake ma magana mana, shine zancen sa ba. Gawuna zai zo zai bayani akan kuɗin Anko Borrowers. Mu abin da muke faɗa kenan. Kuma Abba Kabiru Yusuf ba a zaɓe shi bane ba domin izo musguna wa al'umma. Kullum muna ga al'umma gwamnati ce wacce take tana da sanity, gwamnati ce mai tsari, gwamnati ce wacce take tana da focus, gwamnati ce wacce tana mission, sannan gwamnati ce wacce take matasa sun yi imanin cewa za a taimake su.
Sai dai kuma Musa Zankan na gusawa ne a gabar da ambasada Mansur Haruna Ɗandago ke mamakin yadda Kwankwasawa ke shirin gaza karɓar kaddara.
To shi yasa muke ga 'yan Kwankwasiya tauhidi wani abu ne, kuma mu a fahimtar mu 'yan Kwankwasiya ba su amfani da tauhidin da in ma suna da shi suke da shi. Dalili shine Allah ya kaddara an sanar da cewa Abba Kabiru Yusuf ya ci zaɓe, mai girma da Nasiru Yusuf Gawuna ya fito masa fatan alheri. Kuma da Allah ya tabbatar da gaskiyarsa ya haɗa takardu yana ta bincike, aka tabbatar da yana da gaskiya, aka tafi kotu. Ba mu yi rigima ba, ba mu ci mutuncin wani ba, ba mu wulakanta wani ba, ba mu yi komai ba, tsayawa muka yi muka gaya wa Allah idan har wannan haƙƙin mu ne Allah ka bamu. Cikin taimakon Allah da ludufin Allah, kafin wasu 'yan watanni sai ga kotu ta fito ta tabbatar da cewa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna haƙƙinsa ne, shi nasara, domin tun safe har zuwa bayan sallar azhar Nasiru Gawuna ake zaɓa. Kowa ya sani a jihar Kano 'yan Kwankwasiya sun yi laushi, amma saboda ƙin gaskiya suka ɓoye wannan. To Alhaji Ibrahim Ma'azam Mabu Sani Mai Nage, shugaban ƙungiyar Gawuna Hascom, ya ce Gawuna zo, alƙaliya ta ce ka dawo. Wayannan mutanen a da bako ya sha kwai sai ma an hukunta su. Dalili, kotu ta ce Zargin da ake musu sun yi cushen ƙuri'a a nan. Mu abin da muka fahimta da yaran ko da take nufi, mutanen nan ma sai an hukunta su, an ɗaure su domin sun zama masu haram ban. Wannan kuka kira shi impersonation, duk a yaran da za ka gaya mata in dai rashin gaskiya ne, wannan abin da aka yi yayi daidai da shi. Da haka mu abin da muke so, al'ummar jihar Kano da masu rusau da aka rushe wa masallacin Idi, da mutanen Red Cross, da mutanen da suke BK Road, su Alhaji Ismail Ruguzau, duk abin da aka yi muku Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, ina tabbatar muku Abbati ahlan usalan dan dago, wannan abin da aka yi muku na rushe muku masallacin Idi, dukiyarka da komai, wallahi alfarma annabi a gurin Allah, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna yana zuwa zai tabbatar muku da kowa ya je ya gina gurin sa. Darajar annabi a gurin Allah sai kun yi nasara. Duk arzikin da ake bakin ciki, wanda Kwankwasiya suke bakin cikin arzikin yan jihar Kano, yan kasuwa sai sun ga arzikin nan a lokacin da Nasiru Yusuf Gawuna ya yaƙaba, ya ƙaru, ya ƙara burin ƙasa, kuma ƙasa da ba a so a yanka a ba al'umma su gina gidaje. Da haka al'ummar jihar Kano sun gina gidaje, sai sun zauna a gidaje. Duk mutumin da yake bakin ciki da arzikin ɗan jihar Kano to ya bar Kano, ba ɗan Kano bane ba. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna haifaffen ɗan Kano ne, kuma kishin Kano yake. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ne zai hidimta wa al'ummar jihar Kano fiye da wayannan mutanen da ba sa kishin al'umma. Shi yasa nake gode Alhaji Nafi Jiniyo, abin da kake yi a harkar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna wajen hidimta wa jama'a da roƙon Allah da yadda ake haɗa kan al'umma guri, mu kanmu a haɗe yake yayin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, dole mu taimaka mu ba da shawarwari domin jihar Kano ta nasara.
Ambasada Mansur Haruna Ɗandago kenan, babban hadimi ga Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Kuma waɗannan kalamai sun samu ƙwarin gwiwa daga bakin matashi Abdullahi Muhammad Rinji da ke cewa jajircewar wasu daga cikin ahalin tafiyar na zama wata fitila da ke haska samun nasarar jam'iyyar APC.
Tun daga ran da aka yi shari'a har zuwa yau, irin su Alhaji Nura Mujitafa Aliyu ya kasai, wannan mutumin ya yi gwagwarmaya kuma ɗan kasuwar Singa ne. Tun da aka fara harkar gwagwarmayar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna yake cikin wannan harkar, tsamo-tsamo suke taimaka wa mutane, suke tallafa wannan tsarin na Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Shi yasa Alhaji Mujitafa Aliyu ya kasai, babu abin da zamu iya ce ma sama da mu ce ma Allah ya saka da alkhairi. Abubuwan da kai a tsarin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, wannan abun farin ciki ne, abun mu yaba ma ne, mu yaba wa ƴan uwanka saboda hidimar da kai, wanda ya ɗauki mutane wajen mutum 2 zuwa 3 ya biya musu umara duk dan aje a adda akan tsarin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna.
Kuma yayi hakan ne wala Allah in ruwa ta sha shi ma ya fita da fitarsa ko?
Abba, ai shi tsarin siyasa duk mutumin da ya abu ya kamata a yaba masa. Muna gode wa Alhaji Nura Mai Bulo.
Wai tun da a baya bai baga misali yanzu kuma.
Abba, ka bani na aika sako na. Muna gode wa Alhaji Nura Mai Bulo. Wannan Alhaji Nura dan karamar hukumar Kumbotso ne, kuma al'ummar jihar Kano tuntuni sun san shi a tsarin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Ya tallafa wa tsarin Nasiru Yusuf Gawuna, ya taimake ta gaba da bayanta. Yasa Alhaji Nura Mai Bulo, abinda zamu ce ma Allah ya saka da alkhairi. Hidimar da aka yi ta baya, yau ga lokaci nan Allah ya sake dawo da shi, a zo a sake ninka shi, saboda wannan shine tsarin gwagwarmaya. Gwagwarmaya idan Allah ya baka gwamna, ka nema Allah ya hana ka, ka dawo Allah ya baka, to ka zo ka fawwala Allah, ka gode Allah.
Waye ga misali tunda sun ɗaukaka ƙara, ai kaga har yanzu tana ƙasa tana dabo ko?
Ina so in dan baka wani takaitaccen misali. A karamar hukumar Kumbotso an yi irin wannan zaɓen na ciyamomi lokacin Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau.
Zaben gwamna ake magana, ba zaɓen ciyaman ba. Wannan ana iya ɗora ciyaman ma.
Ai lokacin Malam Ibrahim Shekarau, ina so in tabbatar ma zaɓe aka yi sahihi, kuma da aka je kotu, kotu ta rusa zaɓen na karamar hukumar Kumbotso, dole kan toma aka nada.
Shi yasa sun kuma koma kotu.
Muna kuma godewa Allah, muna godewa ba illa Alhaji Mu'azzam Mabu, mutumin nan kullun tiritiri ba illa wannan ƙungiyar tashi ta Gawuna Hascom, yana tallafa wa tsarin jam'iyyar APC tare da su da sakataren wannan ƙungiyar tashi ambassador Mansur Haruna din da gwada ni PRO mai magana da 'yan ƙungiyar.
Abdullahi Muhammad Rinji kenan daga APC karamar hukumar Gwale. Idan kuwa muka yi saɓi zarce zuwa jihar Jigawa, Honorable Yakubu Muhammad Giredi ya shigo da yaba wa gwamnan jihar Katsina duk kwaraɗa bisa ƙoƙarin samar da kyakkyawan yanayi a jihar.
Wannan ya tabbatar cewa mai girma gwamna Malam Dikko Umar Raɗa ba gwamna ya zo don sharholiya ba, ba gwamna ya zo don tafiye-tafiyen yawon buɗe ido ba, ba hawa jirgi ya zo ba, wato kishin al'ummar jihar Katsina yake. Shi yasa tunda aka zaɓe shi yana Katsina, in ba mitin ake na gwamnoni zuwa Abuja ba, mutumin nan ya tsaya tsayin daka yana neman masana harkokin tsaro da masana addinin musulunci da masana zamantakewa, ana inganta tsaro a harkar mulkinsa a jihar Katsina. Kuma ya ɗauki dukkanin wani abu da ya kamata a ce an yi wanda ina jin a jihar Katsina ba amma taɓa yin irin wannan ba. Ya ɗauko motoci na miliyoyin kuɗi da mashina da kayan aiki da matasa masu kishin addinin musulunci, masu kishin jihar Katsina, masu kishin al'ummarsu. An ɗauke su civilian JTF wanda za su marawa jami'an tsaron tarayyar Najeriya baya don tabbatar da inganta harkar tsaro a jihar Katsina. Muna addu'a Ubangiji Allah ya taimaki gwamna Malam Dikko Umar Raɗa, gwamnan jihar Katsina mai cikakken iko, wanda ya zo mulki dan al'ummarsa, dan mutuncinsa, dan jiharsa, dan addininsa, dan kare mutuncin yankin da ya fito. Ubangiji Allah ya ƙara masa ƙwarin gwiwa. Allah dan buwayarka, Allah ka taimaki wannan gwamnati, Allah ka ba shi ƙwarin gwiwa, ka ba wa jami'an tsaron nasara ƙarƙashin jagorancinsa, ka ba da dukkanin gudunmawar da ake nema. Ya Al'azizu, ya Ubangiji, ka taimaki gwamna Duka Umar Raɗa. Allah, duk mutumin da yake da yunkuri irin na Duka Umar Raɗa, Allah ka taimake shi. Wannan ya nuna cewa mutane an zaɓe su kada su kalli wa zan kuntatawa, wa zan kora, wa zan wulaƙanta, wa zan ɓata suna, ina zan hau jirgi in je, ina zan kwashi kuɗin al'umma, ya zan kyautata mata na, ya zan kyautata ƴaƴana, ya zan kyautata kaina, ya zan kwashe kuɗin jiha ta. Ka tsaya ka yi abin da duniya za ta yarda kai mutumin kirki ne. Maganar siyasa in an yi zaɓe an rantsar ka, babu maganar jam'iyya. Ka tsaya ka inganta al'umma, duniya ta san cewa kai mutumin kirki ne, kai mai amana ne, kai mai daraja ne, kai mai ilimi ne, kai mai sanin ya kamata ne. Wannan ita ce irin gwamnatin da ake buƙata a wannan karnin. Ubangiji Allah ya yi jagoranci ga al'ummar jihar Katsina.
Honorable Yakubu Muhammad Giredi kenan, jigo a APC jihar Jigawa.
Hangen dala ba shiga birni ba.
Wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Yakasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.